Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 31. Ba kya jin yana kuka ba za ki zo ki karɓe sa ba? Ko halin naki za ki min na ƙauyawa? Dije ɗauraya hannunta ta ta karɓe shi. Sai ga shi ya yi shiru yana kallon Dije har yana mata murmushin nan nasu na jarirai. Dije mantawa ta yi da Ammar yana kusa da ita, murmushi ta yi ma Adil tare da rungume sa jikinta. Tana ƙaunar yaron matuƙar gaske. Ji take tamkar wata tsoka a jikinta. Ammar tsayawa ya yi yana kallon ikon Allah. Yaron da ke kuka amma shi ne har ya daina har da yin murmushi kamar ba shi ba. Juyawa ya bar kicin ɗin. Ammar kwanciya ya bisa gado, tunanin surar Dije kawai yake cikin ido. Yau kimanin wata 6 a kusan kullum sai ya yi mafarkinta, inda ta koma masa wadda yake mafarki tun kafin ya san Dije. Ga wata matsananciyar sha'awa da ke damunsa. Kwata-kwata Fina ta ƙi ba shi haɗin kai. Da ya fara wasa da ita, ta ji zai nufi wata hanya za ta ce har yanzu ba ta shirya ba. Sai wata rana da ta ga yana hawaye ta yarda da shi. Kuma ko minti 20 bai yi ba ta ƙwace jikinta ta bar sa. Ciwon mara ne ya addabi Ammar, ya dinga juye-juye bisa gado. Domin mararsa wani irin ciwo take mishi, wadda in har bai zub da abin da ke cikinta ba ji yake yi tamkar zai rasa rayuwarsa. Dafa cikinsa ya yi ya buɗe firij ɗin da ke ɗakinsa, ya sha ya koma ya kwanta. Dije bayan ta ɗora girkin komawa ɗaki ta yi domin ba ma Adil madara. Tana cikin bashi ne 'yar ƙaramar wayarta ta hau ƙara. Tana dubawa ta ga Mami ce. Gaisawa suka yi har da Dadi da Fatima suka gaisa sosai. Inda Mami ta ji kamar kukan jariri. Tambayar Dije kukan bebi ta ji, ce mata ta yi i Adil ne. Anty Fina ke aiki ta ba ta riƙonsa. Mami ta ji daɗi. Ta tabbata yanzu babu wata matsala tsakaninta da Ammar da Fina. Tunda shi ma abin da Ammar ɗin ke sanar da ita kenan. Bankwana suka yi ta kashe wayar. Inda Dije ta goya Adil domin ba ta yarda ta bar sa cikin ɗaki shi kaɗai ba. Ta goya sa ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ƙarfe 11 na dare. Don Allah Queen ki taimaka min. Fara shafa jikin Fina ya yi idonsa rintse. Fina ƙyale shi ta yana taɓa ko'ina na jikinta. Jin zai shiga wata hanya da sauri ta ture sa. Ni fa na faɗa maka ba na so. Wai ba ka ga inda na je ba duk na gaji za ka zo min haka? A ce mutum bai da aiki sai sex? Gaskiya ka gyara domin ni ba na iya jurar haka. Duk ka bi ka mulke min jiki, na yi saurin tsufa, ka ƙyale ni bacci nake ji. Fina janyo blanket ta yi ta juya ma Ammar baya. Ammar idonsa ya maido kan joystick ɗinsa da ta yi mishi tsaye. Riƙe cikinsa ya yi ya miƙe ya fita daga ɗakin yana jin lokacin da Fina ta saka wa ɗakin key. Faɗawa ya bisa gado yana jan wani numfashi, tamkar mai shirin shuɗewa. Ji ya kamar a kunnensa an ce ka manta akwai wadda za ta kawar maka da wannan larura? Ko ka manta da matar da Dadi ya ɗaura maka aure? Ammar da sauri ya miƙe zaune kamar ba shi ne mai ciwo ba. Tunani ya fara. Ina da damar na yi duk abin da nake so da ita tunda Dadi ya ɗaura min aure da ita ba zina zan yi ba. Da sauri ya nufi fat ɗin Dije, inda falon duhu. Nufar bedroom ya yi ya iske ta kunna fitila marar haske. Ga Adil nan gabanta yana bacci ta maƙalƙale shi, tamkar wani zai ƙwace sa. A hankali ya ɗauki Adil ya sa cikin ɗan gadon da ke gefenta. Ƙura mata ido ya yi, bai san lokacin da ya kai ma breast ɗinta cafka ba, wadda kullum ke tsole mishi ido. Fara shafa ta yi inda ya saka ɗaya bakinsa yana murzar ɗaya. Kamar a mafarki Dije ta fara jin wani baƙon yanayi. A hankali ta buɗe idanuwanta, mutum ta gani. Wantsar za ta yi da sauri ya riƙo ta ya dafe mata baki, inda ya haɗe su waje guda ya ci gaba da abin da yake. Ammar ya yi nisa ga baki ɗaya ya nemi natsuwar shi ya rasa. Saita hanya ya yi domin sauke abin da ke damunsa. Wata ƙara Dije ta saki, Ammar dafe baki ya yi, wadda tuni shi ma ya fita daga hayyacinsa. Ji ya yi ya shiga wata duniya wadda bai taɓa shiga ba ko a gun Fina. Bai taɓa jin ya nufi hanyar ba kwata-kwata. Gabaki ɗaya ya ruɗe ya rikice gabaki ɗaya Dije. Tun tana hawaye ya kai da ba ta iya komai. A daren sai da Ammar ya kawar mata da budurcinta. Ammar bai saurara ma Dije ba ko kaɗan. Bai ji kukanta ba, bai ji kuwwarta ba. Kasa haƙuri ya yi da ita domin jin yadda take. Sai da ya ga kamar numfashinta yana neman fita sannan ya ƙyale ta. Wani tausayinta ya ji. Inda ya miƙe ya nufi toilet ya haɗa ma Dije ruwan zafi, yanda za ta ji daɗin shiga ya fito ya kalle ta bisa gado.
Ki je ga ruwan zafi can ki shiga za ki ji daɗin jikinki. Ammar fita ya yi ya bar ɗakin, inda Dije ta bi sa da kallo har ya fita. Wani kuka ne ya zo mata, inda gabaki ɗaya ta nemi hawayen ta rasa. Ga wani zugi da take ji a ƙasanta tamkar an sa mata barkono. Ta jima kwance sannan ta ɗan miƙe za ta sauko ƙafafuwanta. Da sauri ta koma ta zauna saboda wani fitinannen zafi da ya ziyarce ta. Kuka ta ƙara fashewa da shi. Da dafa bango ta nufi toilet tana cije lips. Ga hawaye tana yi har ta isa toilet ɗin. Kallon ruwan zafin da Ammar ya haɗa mata ta yi. Shiga ta yi da sauri ta fito, amma komawa ta yi inda tana hawaye. Amma a haka ta haƙura ta zauna har sai da ta ji ruwan sun daina zafi. Sannan ji ta yi ta ji sauƙi. Ƙara haɗa ruwan zafin ta yi ta ƙara shiga sai da ta ji ta rage jin raɗaɗin sosai. Sannan ta fito. Tsarkake jikinta ta yi ta ɗan haɗa ruwan ɗumi ta yi wanka. Ji ta yi ta ji daɗin jikinta sosai sannan ta fito. Amma duk da hakan tana jin raɗaɗi. Haka ta daure ta fito ta iske Adil ya farka ya fara kuka. Nufar inda yake ta yi ta ɗauko sa ta fara rarrashinsa. Inda ta ɗauko filastik ɗin ruwan zafi ta haɗa mishi madararsa. Ta ba shi ya sha ta rarrashe sa ya koma bacci. Ta maida shi. Dije idon ta maida da zanin gadon ta ga ya ɓaci da jini, kamar an yanka wata ƙaramar kaza a sama. Yaye shi ta yi ta nufi toilet da shi ta aje domin ba za ta iya wanke sa yanzu ba. Tana dawowa ta haye gado tare da rintsa idonta tana tunanin abin da ya wakana ita da Ammar. Ammar yana fita part ɗinsa ya nufa. Toilet kawai ya nufa ya tsarkake jikinsa. Ya fito ya haye gado. Abin da ya wakana shi da Dije ya fara tunani. Samun kansa ya da murmushi da farin ciki. Dama ba duka 'yan ƙauye ke da wari ba, ba duka ke ba su wanka ba. Rintsa idonsa ya yi yana jin ƙamshin turaren da Dije ke yi. Ga fatar ta tamkar ta jarirai. Wani irin taushi yadda ya ji ta ya sa Ammar rintsa ido. Tare da miƙewa zaune. Ji yake tamkar ya je ya ƙara kusantar ta. Duk da bai taɓa aikata zina ba, bai taɓa sanin wata ɗiya mace ba sai a kan Fina. Amma gabaki ɗaya ba zai haɗa ta da Fina ba. Saboda ruɗewar da ya yi a kanta, ita kam Fina ba wata ruɗewa da ya yi a kanta, bai ji abin da ya ji a kan Dije ba. A haka ya dinga tunane-tunanen Dije har barci ya ɗauke sa. A hankali ta fara buɗe idonta tare da kallon agogo. Ta ga lokacin da take haɗa breakfast har ya ɗan wuce. Da sauri ta sauko daga bisa gado, ai da sauri ta koma, saboda ta manta abin da ya faru jiya. Sai da ta ɗan lafa sannan ta sauko ta ɗauro alwala ta yi sallar asuba. Goya Adil ta yi ta fita, inda take tafiya kamar ta 'yan koyo. Haka ta nufi kicin ta fara haɗa breakfast. Bayan ta gama ne ta jera a dining table. Sannan ta je ta ɗauraye kayan da ta ɓata ganin lokacin fitowarsu breakfast ɗin bai ida ba. Ta koma ta yi ma Adil wanka ta shirya shi tsaf. Bacci ya ɗauke sa ta gyara ɗakin tsaf ta koma toilet ta wanke blanket ɗin ta shanya shi cikin toilet ɗin. Sannan ta fito. Gyara falo ta fara yi tana sharewa. Ammar ya fito cikin shirin tafiya ofis. Ganin Dije ya yi tana kakkaɓe kujeru. Samun kansa ya da tsayawa yana kallon ta. Yana murmushi shi ɗaya da ya rasa ko na maye. Dije tana ta gyara. Juyowa ta yi ta ci gaba, ji ta yi ta yi tuntuɓe da ƙafar mutum za ta faɗi. Da sauri Ammar ya tarbe ta ta faɗo jikinsa. Cikin sauri Dije ta raba jikinta da na Ammar ta fara kirma tamkar ta ga wani dodo. Ya Ammar, ina kwana? Ammar ɗaure fuska ya yi sannan ya kalle ta ya amsa mata. Inda ya nufi dining table ya zauna ba da jimawa ba Fina ta fito cikin kwalliya. Inda ta saka wasu ƙananan kaya, rigar ta matse mata har ana hangen breast ɗinta. Sai wani siket da ta saka. Ta nufo dining table tana rangwaɗa. Ammar ji ya yi duk wannan abin da yake ji in ta irin wannan shigar bai ji ba. Jawo kujera ta yi ta zauna. Fina kallon Ammar ta yi ta ga idonsa ƙasa. Da ko duk ranar da ta yi wannan shigar zai rikice mata. Amma yanzu tun da ya ɗago ido ya ganta bai ƙara ɗagowa ba. Taɓe baki ta yi tana tunanin ko abin da ta yi mishi jiya ne. Ke zo ki zuba mana breakfast. Dije da sauri ta nufo gun ta ɗauki filet ta fara zuba musu. Tun da ta zo gun Ammar ya ɗago idonsa yana kallon ta. Har ta aje mishi bai sani ba. My Ammar, ga breakfast ɗinka nan fa. Amma bai san tana magana ba. Hankalinsa gabaki ɗaya ya tafi gun Dije. Fina gani ta Ammar yana kallon Dije. Da sauri ta buga tebul ɗin ta yi sauri Ammar ya waiga ya ga Fina tana kallon sa. Queen, My Ammar, baka ji ina magana ba, mene kake kallo ne ina maka magana ba ka ji? Ina wani tunani ne. Fina kallon Dije ta yi, je ki ke.
Dije barin wurin ta yi ta je ta ci gaba da aikinta. Ammar tsakurar abincin ya kawai ya miƙe. Queen, ana jira na a ofis, sai na dawo. Ammar fita ya yi ya ɗauki briefcase ya fita. Fina bin sa da kallo ta yi cike da mamaki. Ta ga kamar ya canza mata ko laifin da ta yi masa ne. Dije ta gama komai ta kwanta bacci, tuno da abin da ya faru jiya da sauri ta tashi ta rufe ƙofa ta koma ta kwanta. Shi kam Ammar kasa kwanciya ya yi, gabaki ɗaya ya kasa bacci. So yake kawai ya kasance da Dije. Saukowa ya daga bisa gadon ya nufi part ɗinta. Iske bedroom ɗin ya yi a kulle ta rufe da key. Komawa ya ɗaki ya ɗauko spare key ya nufi ɗakin Dije. A haka Dije ta sake jin baƙon al'amari kamar a mafarki. Shi kam Ammar ya ci gaba da sha'aninsa. Dije ta sha wahala amma ba kamar ta farko ba. Haka Ammar ya yi yadda yake so da Dije ba don ya gaji ba ya ƙyale ta, sai kawai don ya ga yadda take numfashi. Bayan wani lokaci, Ammar ya maida Dije sex machine ɗinsa. A duk lokacin da ya yi ra'ayinta kawai zai zo ya yi abin da yake so da ita. Wata rana har in Fina ma ba ta nan zai dawo gida ya yi abin da yake so da ita. Tun Dije tana jin wahala har ta kai ta daina jin wahala. Ammar kuwa tun da ya lashi zumar Dije gabaki ɗaya ya daina damun Fina. Fina ta ɗauka shi ma ya koma tamkar ita. Daɗi ta ji tana sha'aninta iyaka ta romance ɗin juna tana jin daɗin rayuwarta. Duk kwance take, saboda yau kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Amai kawai take, duk abin da ta ci kawai ji ta yi tana sha'awar ta ci gari da shuga. Ai da sauri ta tashi ta nufi kicin kamar ba ita ce marar jin ƙarfin jikinta ba. Adil yana ta wasan shi tsakiyar falo da abin wasan shi kala-kala. Ammar yana zaune falo yana aikin laptop, Fina kuwa tana can ɓangarenta. Dije daga ita sai doguwar riga baƙa wadda Fina ta ƙaro mata kala biyu daga yunifom ɗinta. Dije babu mayafi jikinta. Ta wuce Ammar, ya ga wucewarta. Binta da kallo ya ganin yadda ta ƙara wani haske ga breast ɗinta sun wani ciko. Samun kanshi ya da miƙewa ya bi bayanta. Dije tana shiga kicin neman garin domin kwata-kwata ba su amfani da shi, sai ita. Wani lokacin take so. Cup ta samu ta ɗebo garin ta jiƙa ta saka shuga a cikin kicin ɗin ta fara ci tana jin ya yi mata daɗi sosai. Ammar yana tsaye yana kallon ta tun da ya biyo ta a kicin ɗin yana tsaye kawai yana kallon ta. Gani ya yi tana shan gari tana murmushi. Gani ya yi murmushin ya ƙara mata kyau. Dije tunowa ta yi ta bar Adil shi ɗaya ɗaki da sauri ta riƙe kwaf ɗin garinta za ta fita. Tana juyowa Ammar ta gani tsaye a ƙofar kicin. Tsorata ta yi ta saki kwaf ɗin garin ƙasa. Ya Ammar, ka yi haƙuri, ban ji ka yi min magana ba ne. Dama kina cin abincin ƙauyawa, ta yaya za ki san na yi kiran ki ne? Ka yi haƙuri. Ammar kallon ta ya yi, tuni ta rikita shi. Ki dafa min indomi haɗe da dafaffen ƙwai ki kai min ɓangarena, ina jiran ki.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.